To, masu sauraro, barkanku da kasancewa da wannan shiri na wadda ita gidan rediyo ta Muryar Amurka take ɗaukan nauyi ko kuma ta ɗauki nauyi, wadda ta yi masa suna da Ƙalubalen Tsaro a Najeriya, a arewacin Najeriya. To, da farko dai, tun da kamar yadda aka umurta, sunana Abdullahi Bakoji Adamu, wadda kamar yadda ita Hajiya Madina Dauda ta ce shugaban kamfanin Epiton Security, ina jin akwai ɗan kuskure, bata gane ba. Ina dai tallafa masu Epiton ɗin, ba ni ne shugabanta ba, amma akwai kamfanin da nake shugabanta, wato Abam Security and Safety Limited, wadda ita ɗin a jihar Kano take. Wannan kuma da nake tallafawa a tarayyar Najeriya ce, wato Abuja take. To, masu wadda suke tare da mu a cikin wannan shiri na abin nan Muryar Amurka, wato ta ƙalubalen tsaro a arewacin Najeriya, lalle kam kowa ya san abubuwan da suke gudana a cikin wannan ƙasa tamu, ko kuma in ce a yankin na arewacin Najeriya da tattaunawar a kanta ne ake so a yi. Haka yake. Wato kamar kullum masana tsaro bayanansu shine a harkar tsaro ba abu ne da ya shafi mutum guda ba, harka ce da ta shafi kowa da kowa. Saboda haka, to ina matsalar take? Shin kowa da kowan ya zama yana kula da wannan al'amari, ya kuma yarda da cewar harka ce wadda ta shafi kowa da kowa, ba wai ta mutum ɗaya ba, ko kuma ya abin yake? Wannan shine tambaya ta farko da kusan ni zan yi masu wadda suke tare da mu, ko kuma a ni kaina ɗin. To, farko dai shine a gaskiya ba a ɗauki wannan magana da muhimmanci ba, saboda idan da har an ce an ɗauki cewar wannan harkar tsaro ba abu ne da ya shafi mutum ɗaya ba, abu ne da ya shafi al'umma ɗin gabaki ɗayanta, to lalle da gaskiya wasu abubuwan da muke ciki da ba mu kai gare su ba. Dalili na a nan shine, kaga dai su wa'annan da suke ta'addanci, masu kashe-kashen ne, a'a barayi ne na wayoyi, a'a barayi ne da suke tare hanyoyi, a'a masu satan mutanen ne. Idan muka duba sai muga cewar ai wa'annan su ma mutane ne kamar mu. Shin aljanu ne su? A'a, mutane ne kamar mu. Daga cikin mu suka fito, mu muka haife su, ƙannenmu ne, 'ya'yanmu ne, iyayenmu ne, yayyunmu ne, mazajenmu ne, da dai sauransu. To idan ku har haka ne, misali akwai wannan alaƙa wadda take ta kusanci, ta ƙarshen kusanci, kamar yadda na ambato, shin yaya aka yi aka haifu a ragaya? Dalili shine, idan har mun amince da cewar waɗannan mutanen yadda na faɗa haka yake, shin dukanmu ne muke aikata wannan abun? Dukanmu ne muke da wannan ra'ayi? A'a, ba zai zama haka ba. To idan ku haka ne, me yasa ba mu magance abun tun daga farko, tun daga cikin gida ba? To wannan gaskiya tambaya ce mai girman gaske wadda ya kamata kowa ya zauna ya nutsu, ya yi tunani a kai, ya ga cewar fa haƙƙin wannan abu da yake ta faruwa ba haƙƙi ne na gwamnati kawai ba, ba haƙƙi ne na jami'an tsaro kawai ba, ba haƙƙi ne na masu unguwanni ko masarautu kawai ba. A'a, kamar yadda ake ta faɗa kullum shine haƙƙi ne wadda ya shafi kowa da kowa, wannan yanayi na tsaro a cikin a ƙasar mu Najeriya, ko kuma in ce a arewacin Najeriya, tunda akan ta muke magana. Farko inda muka yi sakaci, yanzu sai a ce kamar an ci gaba a zamanance, abubuwa duk an samu ci gaba ko kuma kamancin haka, wadda sai nake kamar gaskiya kamar a harkar tsaro ci gaban mai tonon rijiya aka yi, yana ƙara nutsewa ciki, yana kai kansa ga halaka, sannan kuma yana kamar ci gaba ya samu. To dalili shine, a da can misali, gabanin ni watakila ma tun ban da wayo haka, na tashi na ga a unguwa akwai tsari na tsaro wadda a lokacin ana kula da harkokin nan na tsaro sosai, wadda ita babbar edita ta wannan gida, wato ita Madam Grace Audu, ta dan fara kamo, ta fara faɗin wannan magana cewar a da can idan ka shigo unguwanninmu a arewacin Najeriya, baka isa ka zauna ka kwana ba har sai ka gabatar da kanka a limamin unguwan ko kuma shi mai unguwan kansa. Wadda hakan ƙwarai ya taimaka mana ƙwarai da gaske, wanda a cikin wasu shirye-shirye daban-daban da muka yi ta yi a baya, mun yi bayanai masu tarin yawa kan cewar akwai bukatan a dawo da irin waɗannan tsararrukan na cewar fa sai an san mutum kafin a bashi matsuguni a unguwa ko kuma a gari. Ta yaya za a yi haka? Shine sai a haɗa kai lalle masu unguwannin da jami'ai kamar su ciyamomi haka na local government da kansiloli da makamantansu, masu faɗa dai a ji na wannan gunduma ko unguwa ɗin misali, ya zamana lalle sun yi wani tsari, kuma tsarin nan ba zai yi su kaɗai ba da mutanen unguwa, a'a, sai sun kirawo dillalai Na gidaje, wato waɗannan agent agent da suke ba da haya na gidaje, ya zamana an karantar da su, an kuma haɗa su ma har da jami'an tsaro, sun musu wata bita wadda za ta wayar musu da kai, a nuna musu illoli na harkar tsaro da yake shafan mu ta hanyoyinsu, wadda wannan matsalolin kusan mafi yawa ta hannunsu yake fitowa. Idan ba a manta ba, akwai abubuwa da suka faru a baya wadda an kama mutane kamar kaso uku, wadda duka manya ne, wadda sanannu ne a cikin Najeriya gabaki ɗayanta, wadda aka same su a Kano. Kuma samun su da aka yi, sai aka samu a gidajen haya aka same su. Shin inda a ce ana bibiya, ana irin waɗannan abubuwa da muke ta ba da shawarwari misali, ai ina ga kamar lalle waɗannan abubuwa ba za su faru ba. To ya za a yi a magance wannan al'amari? Shine kamar yadda na fara faɗa, a haɗa kai su masu unguwanni su zamana da jami'an tsaro na wannan na division na abin na unguwanninsu, tunda kusan kowace unguwa ko kowace local government a manyan garuruwa akwai division da ake sawa. Su haɗa kai da jami'an tsaron wannan yanki. Idan suka haɗa, sai a zo a wayar musu da kai a su wa'annan dillalan farko. Idan aka wayar musu da kai, aka koya musu kuma yadda za su yi magance wannan al'amari, to ina ga insha Allah idan haka za a samu sauƙi ƙwarai da gaske. Dalili shine, idan mun lura za mu ga cewar ai a unguwanni duk dai tsiya dai ba a cikin daji wasu abubuwan suke faruwa kai tsaye ba. A'a, a cikin unguwanni ne, a cikin gari. Wani ma daga garin ne zai tashi ya fita ya tafi daji. Sau nawa ne aka kama mutane masu laifi ne a cikin gidaje, a je a samu bindigogi da manya-manyan makamai a cikin gidaje, a unguwanni, kuma a cikin garuruwa daban-daban. Yawanci haka yake, ba wai a daji daga daji. In ba yanzu da misali kamar waɗannan 'yan uwanmu da ake zargi misali ake ta suke su sun koma daji, wadda shi ma kuma akwai dalilai masu yawa, don ba lokaci ne da mun yi bayani dalla-dalla na yaya ma aka yi ne har waɗannan mutanen da suke aikata waɗannan abubuwa suka koma dajin suka zauna kuma suka ci gaba da aikata wannan ayyuka. Wallahi akwai abubuwa masu tarin yawa a ƙasa. Ina ganin dan ba lokaci ne, watakila idan lokacin tambaya yi, idan aka tambaya zan iya faɗa, saboda ina da hujjoji, ba da ka zan faɗa ba. So ina ga dai saboda yanayin lokacin, tunda an ce awa 1 ne kawai shirin, kuma akwai filaye na abubuwa na bayanai da sharhi da tambayoyi, watakila zan tsaya a nan. Watakila cikin tambayoyin idan ya shafe ni zan amsa wata tambaya, watakila ta shafe ni, to a nan kuma watakila sai a yi bayani cikakke.
Mun gode, ina jin za ka iya miƙa magana ga na gaba.
Assalamu alaikum. Sunana Aliyu Shamaki, kuma mai nazari kan al'amuran yau da kullum, musamman a nan ƙasa ta Najeriya. Batun da ya tara mu, wannan tasha da ta tara mu, shine ƙalubale na tsaro musamman a yankin Arewa. Ƙalubalen nan ba muna so mu a junanmu nan yanzu mu fahimci ƙalubalen ba ne, a'a, shawarwari ne wa gwamnati da al'ummar ƙasa, da wadda ba su samu halarta nan ba, su kansu gwamnati ɗin da kuma al'ummar ƙasa da wasu ba su samu isowa nan ɗin ba. Manazarta sun sha maganganu daban-daban. An sha taruka, an kashe miliyoyin kuɗi don samun bakin zare, wanda ya shafi gwamnati da mutane da suke kishin ƙasa, da masu faɗa a ji, da wanda suka hau matakan madafan iko a fannoni daban-daban, a yankuna daban-daban, lardi da karkara, duk an yi. Amma shawarwari, musamman da wannan kafa ta ba da dama da har ƙasashen duniya za su ji. Da farko shine tsarin tsaro yana da wato nizami da kuma tsari. Sannan kuma yana da shika-shikai da idan babu su, duk zancen da za mu yi nan, ko kuma duk zancen da gwamnati za ta yi, ko kuma duk matakan da jami'an tsaro za su ɗauka, zai zama na banza ne. Menene wannan shika-shikai da wannan tsaro yake da buƙata ya zama yana da shi a samu tsaro? Shine na farko, kowace al'umma idan ka cire ilimi a cikin al'ummar gurin, to ka yaƙe ta, kuma ka haddasar da rashin tsaro a gurin. Domin ilimi shine linzamin farko na ƙin haddasa fitina. Idan kana da ilimi, za ka ga ka tsaya a kan sanin kishin ƙasarka, sanin addininka, sanin wadda kake zaune da shi, sanin ina ƙasar za ta je ko da kai baka nan. To sai zamto gwamnati ta ba da dama ilimi ya fita a cikin Arewa. Sunansa ake da shi, babu ilimin. Kwalin ake da shi, babu natijar ilimin. Wannan shine matakin farko da ya rusa Arewa cikin karkara da birane.
Ya zama to babu ilimi, da haka baka da ilimi baka da kishin ƙasa. Tun daga makarantun matakin farko sai ya zama na yaro yana tun firamare ko nursery ba a ma cusa masa kishin ƙasar ba. Ballantana ma ya ji idan ka taɓa ƙasar kai abokin gabansa ne. Wannan ya taka rawa matuƙa gaya. Ma'abota ilimi su buɗe fage su yi sharhi wa gwamnati ta dawo da ilimi. Ƙasar nan ta samu tarihi lokacin da za a ba ta 'yanci, cewa aka yi dattawan da suka gano arewanmu da ilimi suka ce a ƙara shekara 2. Karatun elementary shi ya riƙe shugabanninmu har suka rinka turanci, ana sun iya turanci. Suka rinka tafiyar da mulki, yau mulkin muke moran dimokuraɗiyyar da gadon abin da suka bari. Ba mu da man fetur, su suka haifar da ilimin elementary. Ba mu da hanyoyi, su suka shimfiɗa da ilimin elementary. Ba mu da tsarin mulki da kundin mulki, su suka rubuta da ilimin elementary. Aka yi shi babu budget na kuɗi, babu budget a majalisa, babu wani abu, har ilimin ya wadaci arewa. Yau muke da jami'o'i. To jami'o'in sai suka zama kango, suka bushe saboda me? An kwashe natijar ilimi ɗin. Da haka gwamnati idan fa tana son tsaro ya tabbata, a daina maganar kuɗaɗen da ake bayarwa ilimi, a ba da ilimin yadda yake, tsarinsa da yadda ake koyar da ake horar da malamai da yadda malaman za su samu sauƙin koyarwa ɗin ɗalibi ya fahimta da kowane irin yaren da yake tunƙaho da shi. Wannan idan an yi shi, idan gwamnati ta yi a ɓangaren ilimi, to ta dawo da natijar tsaro a cikin ƙasa. Kazalika shine abu na biyu bayan samun ilimi shine samar da abin dogaro da kai, musamman ga iri na matashi. Kashi 80 na ƙasar nan yanzu, ko daga zanga-zangar da ta gabata yanzu ta tabbatar da cewa kashi 80 na matasa suna zaune ne kara zube, ba su da aikin yi. Wataƙila kashi 50 ko 60 a cikinsu sun je jami'o'i sun dawo. Har yanzu tuwon gado suke ci, har yanzu a gidan gado suke, har yanzu in zai sa riga mai kyau ubansa ne yake masa, saboda me? Yana kan madafan iko ko yana da sana'arsa ta gado. Matashi baya cikin tsarin mulki. Idan ka ga matashi a cikin tsarin mulki, SA ne na wani abu da aka yi siyasa aka rasa inda za a saka shi, ko shawararsa ba a nema. Albashi ne ake bashi a ƙarshen wata. To rashin abin yi ya haddasar da ƙaramin tunani zai iya sawa a rinjayi matashi mai ƙuruciyar ƙarfi da yake kafa mulki ko yake rusa mulki ya zama ɗan ta'adda. Basirar da matashi suke da shi a ƙasar nan ta kai ga cewar ƙasashen da muke gani sun ci gaba a kimiyyar zamani, babu abin da ba mu da shi a arewacin Najeriya a matasa. Domin ko tarihin baya ka koma, wasan gidan gona, matashi yaro bai taɓa ganin jirgi ba, bai taɓa zuwa filin jirgi ba, da karan sille kawai zai yi jirgi har ya sa masa wani abun batir kaga yana farfela. Da jirgin da a matasa na Najeriya yau har ta kai akwai wanda suke iya rediyo kawai za su ɗauka kacibo su cire wasu na'urai da su, su yi transmitter ta rediyo yadda ake siyo da miliyoyin a ƙasa. Yau gwamnati bata damu da inganta masana'antun ba, sai matasa suka juya wannan basira ta zama ta'addanci. Laifin gwamnati ne karara. Gwamnati da gwamnoni da ake ware kasafin kuɗi, kunnuwansu yake jin biliyoyin kuɗin da ake yi, wadda idan ka fassara biliyan 1 ta kai ta cika ɗaki da Najeriya, a ce an baka biliyan 60 kana gwamna, ka shekara 4 ba a ga aikin naira miliyan 100 ba. Wannan ita ta jawo matashi yana gani yana jin yunwa, ka zo kana bataka da kuɗinsa. A ƙarshe shine cin hanci da rashawa a harkar tsaro. Kuɗaɗen da ake faɗa daga shekara 11 zuwa yau, biliyoyin kuɗin da aka cire a tsaro, inda an gabatar da shi kowace irin makami ne da ya samu. Muna neman mafita, gwamnati ta duba waɗannan shika-shikai guda uku.
To, an yi shimfiɗa, na tabbata dukanmu nan bakinmu na ƙaiƙai. Sabili da haka, kamar yadda muka faɗa, idan Malam Nasir ya ba da na'ura sai a takaita domin kowa za mu iya zagowa, in kowa ya samu dama za mu iya sake zagawa. Ku gabatar da kanku, tambayar ita ce inda mai magana na ƙarshe ya dire, ina mafita.
To shikenan.
Za mu kuma wajen General ne ko za mu ci gaba da magana? Hajiya Hadiza, ina ga layi layi za mu bi. To shikenan, to shikenan, Comrade Aliyu Waziri.
Jama'a, assalamu alaikum. Suna na Comrade Aliyu Aminu Waziri, PRO na Foundation for Civilian Peace in Nigeria. Ina godiya ga damar da na samu ga VOA. Ba wannan ne na farko ba, na sha yin program da yawa a cikinsu. So gaskiya taka muhimmiyar rawa da suke yi da shugabannin da suke jagorancinsu, musamman Aliyu Mustapha na Sokoto, Grace Alheri Audu, da duk wanda ya sani irin su Madina Doda da Nasir Adam Erika da sauransu, wallahi ba abin da za mu iya ce musu sai godiya, saboda wannan kafan yaɗe labarai na VOA ba wai Najeriya yake warwa kai ba, ƙasashen Afirka gaba ɗaya suna sauraron wannan abu matuƙar kana jin harshen Hausa. So muna godiya ƙwarai da gaske. Malami ya yi magana, musamman ma da ya tsokaci akan harkokin ilimi da harkoki na zamantakewa. Gaskiya duka kowannenmu da ke arewacin Najeriya wannan matsalar ta shafe shi. Ba wai gwamnati ce kaɗai take da wannan alhakin ba, al'ummar su suka fara canzawa da kansu ɗaya bayan ɗaya, har gwamnatin ma ta gani su ma suka canza. Domin a da shugabanninmu na da, duk wanda Allah ya bashi dama ya zo guri, ba ƙoƙarinsa yake tara abin duniya ba, ƙoƙarinsa ya zai ya inganta gurin ya fitar da shi. Ahmadu Bello Sardauna da ya zo fa, dubawa ya gani me zai wa arewacin Najeriya. Yau ABU muke cin gajiyar har zuwa yau. Duk wani babba a arewacin Najeriya ya san ABU. Kuma da ya je ABU ɗin nan, ba wai gwaji ya yi ba ya ce bari in ɗiba daga nan zuwa nan. Ɗauka dutse ya ɗauka ya cilla, ya ce tun daga nan iyakan inda ya dira nan ne faɗin ABU. Kusan yanzu tun daga a flyover na Zaria har izuwa Shika duk ABU ne. Saboda Ahmadu Bello Sardauna, ba mu da komai da muka bar wa kanmu illa sai dai mu tara abin duniya, ba legacy. Da mutum baya tunanin ya tara wani abu a jikinsa, abin duniya, ko riga ɗaya ke da shi, ya yi al'umma aiki su gani. Dukkanmu nan mun je makaranta, mun yi ilimi, amma mun juya ilimin namu ya zama harka da muke cutar da 'yan uwanmu. Na farko, da idan ilimi kai kana ilimi ne don yankinku gaba ɗaya. Yanzu ko za ka yi ilimi ne don kanka da zuri'arka da family ɗinka, ba ka ilimi don tunanin yankin da ka fito. In ka samu dama an kai ka guri, za ka canza tunaninka, ka canza tunanin 'ya'yanka, ka kuma tunanin cewar ma ba ka so su koma cikin irin wancan al'ummar su zauna. Wannan abun ya sa mafi yawancin matsalar da muka tsinci kanmu arewacin Najeriya ita ce wannan. Na biyu kuma, jami'an tsaronmu, sojoji kake ko ɗan sanda kake ko DSS kake, a zahirin gaskiya kowane ofis ka samu dama ba a aiki tsakani da Allah. Idan magana na kuɗi ya gilma ko yaya, kana kallon gaskiya za ka danne ka yi aiki mara kyau. Yanzu misali zan bayar, akwai Bafillatani guda ɗaya wanda muka yi bibiyi case ɗinsa, shanunsa guda 300 aka karɓe, kuma an haɗa kai da jami'an tsaron Najeriya da kuma 'yan sandan a ciki an karɓe shanun. Bayan an karɓe, aka kuma makala ma ɗansa bindiga, aka ce ai wannan kidnapper ne. Amma duk wanda ya zo kalli case ɗin zai ga ai wannan case ɗin lalle kidnapper ne. Amma da ka zo muka bibiye case ɗin, muka bibiya, sai muka ga shanunsa da suka karɓe guda 300, suka ɓatar da shanun, suka bar Bafillatanin tsoho da shi, shekaran shi 85, yana zaune ya rasa abin da zai yi, ga 'ya'ya yana da shi. Dole ko kana so ko ba ka so, dole a saka wannan cikin bala'i. An karya tattalin arzikin shi. In Niger Delta fetur suke da shi, suka ce ba su yadda ba sai in an ba su wannan abin kaso kaza. Gwamnatin Najeriya, ni ina cikin kwamiti na Niger Delta Avengers da ta fito farkon hawan gwamnatin nan ta kafa kwamiti. Ina cikin kwamitin da muka je muka zauna da su, muka sasanta abin, har yau gwamnati ke jin daɗin wannan al'amarin, ba Niger Delta Avengers. Me zai sa ba za a duba source ɗin Filanin nan da suke cikin daji aka yi musu wulaƙanci? A duba su, wanda suke so su sulhu, a ba su dama a sulhu da su. Wanda ba za su yi sulhu ba, wanda suke cikin daji su za su koro su. Gwamnati ba ta duba wa'innan al'amuran ba. Kuma haka kuma.